Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sanadin Hoto, kashi na 10 na marubuciya Hassana ɗan Laraba, wanda ni Mama Adim nake karanto muku. Maganganun mami sun ƙara karya masa zuciya, amma ta wani ɓangaren ya samu ƙwarin gwiwa. Hakan yasa ya ɗagowa hannayensa ya riƙe hannun mami yana murmushi, ya waye face-face akan fuskarsa. Ya magana cikin tsantsan biyayya, insha Allah mami, na daina damuwa, zan daina kuka, zan yi haƙuri. Amma samuwar hakan ba za ta kasance ba sai da tallafawar ki gare ni ta addu'a. Ni ma zan ci gaba da addu'a da yarda Allah, saboda addu'a takobin mumini ce. Na san Allah zai dube ni ya amsa min saboda ya san abin da ke raina. Mami ta ji daɗin abin da ya ce, ta sa masa nan ta hausa mashi albarka da kanta saka hannayenta ta goge mashi hawayen fuskar shi. Babu alamu na damuwa akan fuskarta. Ya Abbas ya dinga kallon ta cike da ƙauna a ruhinsa. Tausayinta na tsarga masa, duk wanda zai gansa a wannan yanayin sai ya ji tausayin su kuma ya zubar musu da hawaye. A wannan rana haka mami ta dinga tattalin ya Abbas, ta abinci ma baki ta bashi, kuma a gabansa ta yi wa kawunsa waya, wato kanin mahaifinsa kawu Sani. Ta faɗa mishi mahaifinsa fa yana son ganin shi. Ya buƙaci dalili, ya kawo mami ta ce ba ta da masaniya, idan ya je tukunna zai ji ko me yake faruwa. Kawu Sani ya ce a ranar zai je da daddare insha Allah. Sannan suka yi sallama da mami ta kashe wayar. Ya Abbas kam zuciyarsa sai bugawa take cike da tararrabi, yana ta zabga addu'a a zuciyarsa. Shi yanzu babu abin da yake son gani irin ya gani a tare da shi, so yake gani ido da ido. Yanda yake jin zuciyarsa ba ta yi mishi daɗi. Nan ya fara furta, ina son ki Safa. Allah ya sa wannan jarabawa da ta same mu ta zama alkhairi a gare mu. Yana faɗa yana sauke ajiyar zuciya. A wannan rana ni ma haka na yi ne cikin faɗuwar gaba. Ko baccin da na yi, na yi shi ne cikin rashin daɗi, cike da mafarkai marasa daɗi da kan gado. Dan mama ma na yawan leko tana tofa min addu'o'i. A ƙarshe mafarki na ne wani mafarkin da ya zama mara daɗi a gare ni. Na ganni zaune ni da ya Abbas muna hirar mu ta soyayya. Sai ga Abba shi da wani mutum mai tsananin kyawu, amma ni ban san shi ba. Sai Abba ya dube ni ya ce mun zo ya ki ya taki bi wannan mutumin zai kai ki ga hanyar tsira. Ban yi musu ba, na tashi na je gun Abba. Sai ya kama hannuna ya haɗa da na wannan mutumin. Ya haɗa da na wannan mutumin mai kama da Larabawa. Ya dubi mutumin ya ce, kai ne ka fi dacewa da ita, ka riƙe min ita amana. Ka share mata hawaye a duk lokacin da ka ga tana kuka. Ka kare ta a duk lokacin da ka ga za a cutar da ita. Ka zama mata garkuwa a rayuwa. Mutumin nan bai wata wata ba ya riƙe ni gam. Ya ja ni, ga wani kamshi da yake fitowa a jikinsa wanda ban taba ji ba. Ya fara tafiya da ni a lokacin hankali na da kan masoyina, wato ya Abbas da ke zaune a gefe yana kallon mu. Na jiyo ina kallon sa sai na ga yana yi min murmushi. Amma kuma kuka yake yi, hawaye na shararowa daga fuskarsa. Ya daga hannayen shi yana yi min bye bye. Hankali na ya tashi matuƙa, ban san lokacin da na fusge jikina daga jikin wannan mutumin ba. Na ruga da gudu na nufi wurin Yaya Abbas. Na ruga da gudu na nufi wurin Yaya Abbas ina kwala mishi kira. A guje mama ta shigo ɗakin sai ta ganni ina shure-shure ina kiran Yaya Abbas. Da hanzari ta zo kaina ta rungume tana kiran sunana. A firgice na yi zumbur na miƙe ina wani wuri-wuri da idanuwa. Sai na ji ni a jikin mama, na bi ta da kallo. Na saki baki kamar na fita cikin hayyaci na, mafarkin da ne ya faɗo min a zuciyata. Ban san lokacin da na rukunkume maman ba, na fashe da wani irin kuka. Ina cewa na shiga uku mama. Abba zai raba ni da ya Abbas, ki taimake ni mama. Ba zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Allah mama, ya Abbas zai iya mutuwa idan aka raba ni da shi. Ni kaɗai na san irin son da yake mani. Yana so na mama, wallahi yana ƙaunata. Dan Allah ki ceci rayuwar mu. Kin fi kowa sanin tun ban san kaina ba ya Abbas yake tare da ni, yake ɗawainiya da ni, babu abin da baya min a rayuwa. Da shi na saba, da shi na buɗe idanuwana. Babu wani namiji a gabana sai shi. Na rantse da Allah da ya busa min numfashi, za a kashe min rayuwa idan aka raba ni da shi. Na tsara rayuwata ne da shi, ko a gaban Ka'aba na roki Allah ya bani miji na gari. Kuma na san ya Abbas ne. Hatta gurin da ba a juye da addu'a, na yi addu'a a can kuma ina ji a jikina ya Abbas ne.
Ni dai mama, ko ya Abbas ba alkhairi ba ne a gare ni, ina son sa a haka. Tunda na fara magana cikin kuka mama ke saurare na cikin tausayi. Tabbas da ni da Abbas muna ba ta tausayi matuƙa, amma kalmar ƙarshe da ta ji na ambata ita ta sa ta ɗago da hanzari daga jikinta tana min kallo, lalle na fara zarewa. Cikin muryar tausayawa mama ta fara magana tana kallo na ido cikin ido, wanda a tsananin kuka da tashin hankali ya fara sauya min kamanni. Safa, ya kamata ki yarda da Allah, ki san cewa shine mai komai. Kin je har gabansa kin kai kukanki, to ki jira sakamako daga gare shi. Ya fi ki sanin abin da ya dace da ke. Abin da kika faɗa bai kamata ba, sai Allah ya barki da iyawarki. Ki zo ki shiga matsalar da ta ninka wadda kike ciki. Wallahi Safa, na fi ki san ki aure Abbas. Duk uwa tana son yarta ta auri wanda yake son ta, wanda zai kula da ita. Ni na san Abbas zai miki fiye da haka. Tabbas abin da kuka yi na zuwan ku ɗaukar hoto bai dace ba. Maman Abbas ta zo ɗazu kuma ta faɗa min yadda hoton ya kasance, yadda aka juya shi. Safa, da na san cewa za ku yi hoto a wannan ranar, da ban bar ki kin fita ba. Sai dai bawa bai sai ya ƙetare abin da Allah ya tsara masa ba akan kaddararsa. Kin san halin abban ku da kafiya da tsatsauran ra'ayi. Duk da ɗazu maman Abbas ta zo sun yi magana kuma ya sassauta fushinsa, har ma ya ce wakilan Abbas su zo zai yi magana da su. Ina tunanin insha Allah magana auren ku za a yi. Kowa hankalinsa ma ya kwanta. Dan haka ki nutsu ki kwantar da hankalinki idan ba so kike nima na shiga wani hali ba. Dan kwanciyar hankalin uwa shine ta ga 'ya'yanta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Yanzu kin ga la'asara ta kusa, ki tashi ki wanka ki rama sallolin da ke kanki. Tun jiya ba kya cikin hayyacinki. Ki yi shiru ki daina kuka, komai da ke faruwa da sanin Allah, kuma komai ya zo ƙarshe da yarda Allah. Mama ta sa gefen rigarta tana goge min hawayen fuskata. Haka na daure na miƙe da taimakon mama, zuciyata na kai kawo akan zantuntukan mama. Ba abin da nake so da gani a yanzu irin masoyin zuciyata ya Abbas. Na san duk inda yake yana cikin tsananin tashin hankali da san gani na. Ya Allah, ka sa wannan hoto ya zama sanadin auren mu ba sanadin rabuwar mu ba. Na faɗa a fili cikin wata irin murya. Mama ta jiyo ta kalle ta girgiza kai tana faɗin amin. Sai lokacin na san ashe a fili ne maganar ba a zuciya ba. Da taimakon mama ne wanka na rama sallolin da ke kaina. Sannan mama ta tilasta ni na ci abinci kaɗan. Duk da baki na ɗaci yake yi min. Ta bani paracetamol na sha. A lokacin mama ta fice don yin sallar la'asar. Ita ma ta bar ni da carbi a hannu. Na dukufa da Allah ya ɗora mu akan Abba. Ya yarda mu yi aure. Misalin ƙarfe 9 na dare, Abba zauna a ɗakin karɓar bakinsa, shi da Alhaji Sani kawun ya Abbas. Bayan sun gaisa, kawu ya ce wa Abba, Alhaji Abdullahi, na ji kiran ka gurin Hajiya Aisha, shi yasa na taso na taho domin na ji abin da yake faruwa. Allah dai ya sa lafiya. Abba ne ya nisa, fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Cikin bacin rai ya dubi kawu Sani ya ce, Sani, kai ƙanina ne saboda ƙanin amini na ne, wato murgayi mahaifin Abbas. Ka san alaƙa ta da shi kafin ya rasu. Haka na Abbas na ɗauke shi a matsayin ɗana wanda na haifa kamar Safa. Duk wani hukunci da zan yanke akan Safa zan yanke shi ne akan Abbas. To ina son ka sani Safa da Abbas sun yi min laifi mai girma, kuma ni ma na yi musu hukuncin da ya dace da su. Hukuncin kuwa shine na haramta musu aure a tsakaninsu. Ba za su auri juna ba. A sukwane ya kawo Sani ya kalla Abba cikin damuwa da duburburcewar jin magana Abba. Ya ce, haba Alhaji, wani irin laifi yaran nan suka yi haka ka ɗauki wannan babban matakin? Abba ne ya zaro hotunan da ke aljihunsa ya miƙa wa kawu Sani alamun ya duba ya gani. Hannu na rawa ya karɓa ya buɗe. Zo ka ga idanuwan kawu Sani kamar kwandala saboda zazzaro su da yana kallon abin mamaki. Yanzu Abbas ne haka da ni cikin wannan yanayi? Lalle tabbas ko shi ya ga yarsa haka matakin da zai ɗauka kenan. Sai dai tabbas yana tausaya mani ni da Abbas, saboda kowa ya san muna matuƙar son junanmu. Sai dai kuma ya san Abba baya magana biyu. Kowa ya san shi da wannan aƙidar. Ya san ko ya bawa Abba haƙuri, bata bakinsa kawai zai yi. Da Abba ya ga kawu Sani ya kasa magana, sai cikin fushi ya ce, na san kai ma ka san abin da suka yi zunubi ne babba. Na haka na kira ka na baka kuɗin auren da kuka kawo. Allah ya haɗa kowa da rabonsa na alkhairi. Amma aure tsakanin su na haramta shi ko da ko bayan raina ne. Ya mika wa kawu Sani kuɗi a cikin bakar leda. Kawu Sani haka ya amsa jiki a sanyaye, bakinsa ya mutu. Ba shi da abin cewa. A haka suka yi sallama da Abba ya tafi jiki a sanyaye.
A falo ni da mama ne a zaune muna jiran Abba ya shigo don mu ji hukuncin da ya yanke shi da kawu Sani. Su Samir duk sun yi bacci, ni dai kawai zaune nake, amma bana cikin hayyaci na sosai. Mama kuwa tashar Arewa 24 take kallo. Abba ne ya shigo falon ya samu guri ya zauna. Ya dubi inda nake zaune ya fuska a daure ya ce min, Sani ya zo mun gama magana, na bashi kuɗin auren su da suka kawo. Na haka daga rana irin ta yau babu ni babu Abbas. Kar na kuma ganin sa a gidan nan, kar na kuma ganin ku tare. Idan kika sake kuma hakan ta faru zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Wallahi kin ji na rantse. Mama dai kallon Abba take a matsayin dan ta'addar raba masoya. Yayin da na miƙe tsaye a gigice, hannuna aka na buɗe baki da nufin kurma ihu, amma na kasa. Gabaki ɗaya komai ya tsaya min cak. Na san da ya tsaye zuciyata ta ke kashe. Wanda bugawa babu abin da na yake. Tuni kuma hawaye ya wanke mani fuskata. Lokacin da kawu Sani ya gama korawa mami da ya Abbas inda suka yi da Abba, ƙirjin mami ke dukan tara tara. Kallon inda ya Abbas yake ta yi sa'ilin da yake zaune a ƙasa kan kafet ɗin da ya mamaye lahirin ɗakin, yayin da ita da kawu Sani suke kan kujera zaune. Tun da kawu Sani ya fara magana har ya gama ya Abbas bai motsa kansa ba. Bai motsa ba, kansa na sunkuye. Mami ce ta kula da cewar kamar baya motsi ma. Hakan ya sa ta kira sunansa da ɗan ƙarfi ta ce Abbas, amma ta ji shiru bai amsa ba. A sanye ta tashi ta nufi inda yake ta durkusa gabansa. Ta dago kansa tana sake kiran sunansa my son. Sai gani ce yayi tilo ya faɗo jikinta alamun a sume yake. A ruɗe ta dago fuskarsa tana kallo sai ta ga jini na fitowa ta bakinsa. Amma kuma ko motsi baya yi. Wani mugun tashin hankali ne ya kama ta, a take ta hau girgiza shi tana kiran sunansa cikin kuka da gigicewar tunani. Amma ina, ya Abbas bai ma san tana yi ba. Duk inda ta juya shi binta yake yi. Kawu Sani ne ya taso a ruɗe shi ma yana tambayar me ya faru. Sai ga Abbas ya yi kwance jikinta babu alamun numfashi a tare da shi. Ga jinin da ke fita ta bakinsa har ya ɓata gaban rigarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da kawu Sani ya furta kenan cikin tashin hankali ya ci gaba da cewa Hajiya aman jini yake fa kuma kamar baya numfashi, tashi ki ɗauko mayafi asibiti za mu kai shi. Kar wani abin ya faru da shi. Yana faɗin haka ya sunkuya ya ɗauki ya Abbas a hannu kamar wani jariri. Dama ya Abbas da yake siriri gashi wannan lamarin ya ƙara ramar da shi ya zama wani iri. Da gudu kawu Sani ya yi waje da shi, mami ta shige ɗaki ya ruɗe ta rarumo hijabi ta saka ta bi su da sauri sai faman kuka take. Bayan mota ta shige ta zauna, kawu Sani ya shimfiɗe mata Abbas a kan cinyar ta. Shi kuma ya shige gaban mota ya tayar da ita. Ya fige ta a guje suka fice daga gidan ya ɗauki hanyar asibiti. Ganin yadda ya san da ya tsaye sa mama ta iso inda nake ta kamo ni ta rungume ni a jikinta ko zan ji sanyi. Wucewar mintuna sannan ta dagon tana kallo na. Ni kam sai wuri-wuri nake da idanu alamun bana cikin hayyacina. Mama ta girgiza ni cikin tashin hankali tana cewa ke Safa ki yi magana mana. Ki fitar da abin da yake bakin ki ko za ki ji sanyi a zuciyarki kin ji? Na bi mama da ido ina kallon ta babu alamun yin magana. Banda zare idanuwa na ina kalle kallon abin da ya tada mata hankali. Domin kuwa hankalinta ya tashi ta juyo a fusata ta kalla Abba da ke zaune kan kujera. Ta ce haba Alhaji, kana ganin halin da yarinyar nan take ciki amma kayi banza da mu. So kake ta haukace ne? Wace irin zuciya ce da kai ne da bata san afuwa ba balle yafiya? Yara sun yi laifi kuma sun yi nadama. An baka haƙuri ka ƙi ka hakura. Ya kake so a yi da kai ne? Gaskiya ina ji ina gani ba zan tsaya 'yata ta cutu ba. Na gaji, na gaji. Abin nan ya ishe ni. Wallahi idan baka sassauta ba zan sanar da Hajiya abin da ke faruwa. Idan baka jin maganar kowa, ai ita dole ka ji tata tunda mahaifiyarka ce. Wani mugun kallo Abba ya watsa mama sannan ya mike tsaye ya nuna ta da ɗan yatsa. Fuskar sa daure murya a kausace ce, har ma kina tambaya ta wace irin zuciya ce da ni? Tuntuni baki san irin zuciyar da ke kirjina ba tsawon zaman da ne da ke. Lallai yau na tabbata kin zama butulu. To ki sani idan ma baki sani ba, zuciyar da ke kwance cikin kirjina cike take da kishin iyalaina da 'ya'yana. Abinda Safa ta aikata mummuna abu ne a gare ni. Babban zunubi ne da ya kamata ta girbe abinta da kanta. Yanda ta bata mini, ni ma sai na bata mata wallahi. Lokacin da za ta aikata abin ba ta yi shawara da ni ba, don haka ni ma ba ku isa na yi shawara da ku ba wajen yanke hukuncin da na ga dama.
Muddin ina raye, na faɗa na nanata, babu aure tsakanin Abbas da Safa. Zancen zaki faɗa wa Hajiya kuma, bismillah, ga hanya nan ki je ki haɗa da mahaifiyata. Kar ki fasa, amma ki sani cewar wannan muddin kika aikata hakan, to a bakin aurenki kin dasa igiyar aure na da ke kanki da hannunki. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.